Ko gwamna kake a jihar ka, a kowane jiha, ko Bauchi ko wata jiha, ka ci shinkafa, farar shinkafa ba tsakuwa, talakan jihar ka ya ci garin masara datsa, da ku tsaya a gaban Allah sai ka maimaita. Wallahi Allah sai ya tambaye ka. To ba maganan talakan ma ya samu datsar ba, datsar ma ta fi ƙarfinsa. Na ce ba za a gaya muku gaskiya ba. Mu manzon Allah ya gaya ya gama mana komai. Annabi ya faɗi hadisi ingantacce, yana cikin littafin Imam al-Haisami mai suna Majmu'u Zawaid. Ibn Majah ya rawaice shi. Annabi ya ce ranar alkiyama Allah zai keɓe da wasu bayin Allah, ko malami a cikin malamai, sai ya ce kaga kaza ana zalunci, ana ta'addanci, ana cutalaka, me yasa baka yi magana ba? Sai ya ce kawabtu nas, Allah tsoron mutane na ji, na ji tsoro ayi kaza. Allah sai ya ce ni ne nake da wuta, ni nake da aljannan saka, iyaya a haƙƙu anta kafi, ni na fi cancanta ka ji tsoro na. Wallahi Allah kaɗai muke tsoro, ba wani ɗan adam ba. Wallahi babu wani mutum a duniya. Yadda muke ji muna son Allah, muna ƙaunan Allah, rayuwarmu da ruhinmu na addininmu ne, rayuwarmu na al'ummarmu ce, rayuwarmu za mu iya rasa ta akan talaka. Wallahi tallahi mu ji tsoron wani mutum guda ɗaya, babu shi, babu shi. Don kana gwamna a jihar mu ba shi yake gwada da dukiyar mu zaka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka jinyaci kanka, ka jinyaci iyalanka ba, kuma a ce talaka garin datsa ya gagare shi. Sai ƙarya da maganar siyasa, ku fito kuna yin makarya wa mutane. Manzon Allah ya gaya wa malamai, hadisi na cikin Sunan Ibn Hibban, yana cikin littafin Jami'u Tirmidhi, a cikin Kitabul Fitan. Manzon Allah ya gaya wa Ka'ab bin Ujra, yace a'udhu bika billahi ya Ka'ab bin Ujra min umara'in yakununa min ba'di. Annabi yace ina nema maka tsarin Allah. Ka duba sharhi sai Ibn Hibban yace ina nema maka tsarin Allah ka kasance a irin wa'innan shugabanni wa'inda da su zo min ba'di mauti. Ibn Hibban yace a bayan na mutu za a samu sarakuna da masu mulki da masu mukamai. Annabi ya ce za su zamto azzalumai. Annabi ya ce mani gashi abuwabuhu, duk wanda ya je gidan gwamnati da aka gayyace shi sai ya je, fasadaqahum fi kasbihim, suka shirya zantukan ƙarya, shi ma ya san ƙarya ne, amma har aka tashi a gurin bai musu inkari ba. Wa a'anahum ala zulmihim, annabi ya ce ya taimaka musu aka taka talaka, aka zalunci talaka. Annabi ya ce falaisa minni walasta minhu, ba ni ba shi, ba shi ba ni. Kai ka yadda da malantan addini ka haɗu da manzon Allah a ranar da babu nutsuwa ba kwanciyar hankali sai wanda ya dace da yabi manzon Allah? Ka yadda ka fita a cikin inuwar manzon Allah? Annabi ya ce ba kai ba shi, bai tsaya a nan ba. Annabi ya ce walam yarid alayya alhauda, ai walam yashrib min haudi, ba zai sha alkausar manzon Allah ba. Duk wanda aka gayyace shi gidan gwamnati ko bila ya je ya zauna, ya je har ya aka gama zama, bai gabatar da damuwa da halin da talakawan shi yake ciki ba. Ba fa ka ce ana wani yanayi ba ranka shi daɗe, ya kamata a duba. A'a, mu muka fito muka ce al'umma su yi ku, mu da muka ce su yi ku, ran kiyama Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu ga halin da al'ummar mu take ciki, yanayin da ake ciki, ku ba haka kuke rayuwa ba, ku da kuke shugabantar su. Ya kamata wannan abin ya tsaya haka, shine gaskiyar zance. Ya kamata ya tsaya haka, an wuce lokacin, ya kamata ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya. Annabi ya ce wa man gashiya abwabuhum, wanda aka gayyace shi gidan gwamnati da ya je, walam yasduquhum fi kasbihim, sai da aka yi maganganu sai ya ce ba haka da yi ba, ba haka ya dace ba, al'umma ne suna da rai, suna da dama a kula musu da harkar lafiya, ya kamata suna da bukatan kayan tasarrufin rayuwa, yanayin da ake ciki ba shi ya kamata a ce talakan Najeriya yana rayuwa ba. Annabi ya ce walam yu'inuhum ala zulmihim.
Annabi ya ce da suka nemi gudumawansa ya fito ya ja hankalin mutane don arewa bakinsu a yi ta niƙa su. Annabi ya ce da ya je sai ya fito ya gwada musu gaskiya, da in ba a samu daidaito da shi ba ma, annabi ya ce suka yi bara'a ya fita. Annabi ya ce zai sha alkausar manzon Allah, zai sha.